وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 5 ga watan Zulqa'ida shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 3 ga watan Mayu shekara 2025 shekara ta miladiya. To game da kuka sani, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shi ne zaman lafiya ga wannan al'umma. Allah mai rahama mai jinkai, kamar yadda ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare na al'umma a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa ta yi fikihu ta fahimci addini domin ta dawo ta yi wa sauran gargaɗi? Haka Allah ya samu da malamai wanda suka zurfafa suka yi ilimin fikihu. Cikin wannan malaman al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, wannan bawan Allah kamar yadda Az-Zahabi yake cewa qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtu isma li ghayrihi. Malik ya samu dacewa da daraja da ɗaukaka ilimi wanda yake bai ga malamin da tattara irin wannan falalolin ba. Bawan Allah nan da aka haife shi a Madina, a garin ta ya girma, a wurin malaman ta ya karatu, kuma suka ba shi ijaza, kuma Allah ya ɗauki abun shi ya karantar a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙaura a Madina. Annabi kuma yana cewa al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansabu tayyibuha. Madina, wurin Madina kamar zuga zugi, ta zuga zugi ko cikin ƙarfi haka take gyara al'amarinta. Kuma ya bayyana a zamani mutanen da annabi ya tsarkake da kanshi ya ce khairukum ko khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri su ne mutanen da suka yi ƙarni ɗaya da manzo, sannan masu bin su, masu bin masu bin su. Wato shi ya ruwaito daga tabi'i, tabi'in da ya ruwaito daga sahabi, sahabi daga manzo Allah alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan bawan Allah ya samu ɗaukaka da karɓuwa tunda ya bayyana mutane sun yi ittifaqi cewa akwai annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi wanda aka wata bishara, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushaku an yadriba an-nas akhbar al-ibil yatlubuna al-ilm wa la yajiduna aliman a'lama min ahli Madina. Za a zo ana tafiya neman fatawa, ba za a samu malami mai ilimi wannan malami na Madina ba. Malamai sun yi tafaki cewa wannan hadisi yana ishara zuwa ga Malik, kuma yana ishara ga wannan ilimi wanda aka dawwana a gaban mu a cikin wannan littafin Abu Wafa. Allah ya buɗe zukatan mu fahimce shi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. To har yanzu muna kitabul mukatab. Al mukatab shine bawan da aka yi yarjejeniya da shi tsakanin shi da sayyidin shi cewa rinƙa biya dukiya munajjaman. Munajjaman shine a hankali a hankali har ya yanka kanshi, a yanke iyakan dukiyar da zai biya, kuma a yanke zamanin biya wannan dukiya har ya yanta kanshi ya zama ɗa. To nan ana babu itqul mukatab idza adda ma alaihi qabla mahallihi. Nan ana maganan bawan yantuwan mukatab, ya yantu idza adda ma alaihi, in ya iya kisar da bayar da abin da yake akan shi qabla mahalli, kafin lokacin ajalin shi, kafin matsayin wurin. Kuma an ce ya biya cikin shekara 2 kowane rana, kowane wata dinari 100 ko 1000 kafin wata 2. Sai ya tara abin da zai tara yake so ya biya bayan kafin shekara 2 kai, sai cikin shekara 1 ce zai iya biya. Kun ga muhallihi shine shekara 2, amma ya ce a shi zai iya biya cikin shekara 1. To shin in ya iya biyan wannan kuɗi cikin shekara 1, ya halin shi zai iya ɗantuwa? Shine babu yake magana. Hadisi na 1486. حدثني مالك أنه سمع ربيعة بن أبي عبد الرحمن. مالك yake cewa ya ji Rabi'a bin Abi Abdurrahman. Rabi'a bin Abi shine Rabi'atul Ra'i.
Babban malamin fiqh ne. Malik yana cewa zahabat halawatul fiqh منذ mata Rabi'a, wato zaƙin fiqhu ya tafi tunda Ar-Rabi'a ya rasu. Wato Allah ya hure mishi fahimtar nassi, shine fiqhu, fahimtar nassi. Yana da cikin manyan malamai ko farkon malaman da Malik ya karatu a wurin su tun yana karatu. Yace ya ji Rabi'a yana cewa wa ghayruhu da wani wa ghayruhu da wani shi yadhkuruna anna mukataban kana li Furafisa bin Umair al-Hanafi. Ya wato Furafisa yana da cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bin Umair al-Hanafi, yana da wani mukatab bawa wanda suka yi mukatab shi. Sai ya ce yadhkuruna akwai wannan bawa ɗin nan na Furafisa, wa annahu arada alaihi an yadfa ilayhi jami'a ma alaihi, cewa wannan bawa ya ce ma Furafisa sahabin annabi zai biya shi duka abin da yake wajibi a kan shi min kitabatihi, daga abubuwan da aka rubutu a kan shi. Fa aba al-Furafisa, sai wannan sahabi Furafisa ya ce a'a, ka biya duka gaba ɗaya, dan ka biya a hankali a hankali a hankali. Fa'atul mukatab Marwan bin Hakam, shi wannan bawan nan sai je wurin Marwan bin Hakam wa huwa amirul Madina, lokacin shine gwamnan Madina, lokacin Muawiya na khalifa. Fa zakara zalika lahu, ya ce mishi gashi nan ni bawan Furafisa ne, mun yi makataba da shi, sai na ce zan biya duka abun gaba ɗayan huta. Fa zakara lahu zalika ko fa zakara zalika lahu, sai ya kira shi, sai shi wancan mayaƙi. Fada'a Marwan al-Furafisa, sai Marwan ya gwamna ya kira shi, fa qala lahu zalika, ya gaya mishi ga wani ya ce yana so ya biya ka duka abin da ke kan shi na mukataba. Fa aba, duk da haka ne Furafisa ya ƙi yadda. Fa amara Marwan bi zalika al-mal, sai Marwan ya ce to wannan dukiyar nan kai bawa kawo su. Bi zalika al-mal an yuqbada min al-mukatab, a karɓa daga wannan mukataba, fa yuda'u fi baitil mal. Kawo dukiyar da zaka ba shi Furafisa tunda ya ƙi yadda, kawo dukiya a saka a baitul mal. Wa qala lil mukatab, ya ce ma mukatab din ne izhab faqad atat, tafi kai ka yantu, tunda kana so ka biya dukiyar da zaka yantu. Kai sayyidi ya ce a'a, ya fi son a hankali a hankali kana biyan shi, to kawo dukiya a sa baitul mal, in ya so kai ka tafi ka yantu. Falamma ra'a zalika al-Furafisa, da Furafisa ya ga haka, qabada al-ma'iya, to ba ni kuɗi. Da gwamnati ba hukuma za ta yanta shi, kun ga hukuma na iya yanta bayi. Wannan hadisi zai sa malama hujja akan cewa lokacin da Turawa suka zo suka kamo ƙasa kaka, kowa kwance, suka ce ba za mu bar yaƙin nan ba sai kun yanta bayin ku kaka. Ba ma wai sai kun yanta ba, su kan za su iya cewa bayi ku tafi yantattu ne. Mai mulki haka kuma ya faru a Saudi Arabia. Roosevelt, shugaban America, ya je Saudi Arabia, suka haɗu da Sarki Abdulaziz a cikin teku na Bahar al-Ahmar. Yana nan cikin arashif na tarihi da hotunan da komai. Ya ce mu Turawa ba za mu shigo mulkin mallaka a Saudi Arabia ba domin an kame ta sojojin Abdulwahab. Ba za mu shigo mulki ba, amma muna da sharaɗi ɗaya wanda yake a bayyane. Duk bawan da ke cikin mamlakat Arabiyyar Saudi Arabia ku ‘yanta shi. Abdulaziz ya yarda, aka yi shela duk bawan da ke Saudi Arabia gwamnati ta ‘yanta shi. In kana da bawa zo gwamnati ta baka kuɗi, kuɗin bawan ka ‘yanta shi. Gwamnati na da ƙarfin ta ‘yanta bayi. Amma nan abin da za mu ji kunya ne da kai, mun ‘yanta bayin nan don Allah ya ce fakku raqaba. Mun ‘yanta su ne don Allah ya ce wa fir riqabi. Don me muka ‘yanta su? Don bature. Qahran, dan Turawa.
Ba mu da lada.
Na ba mai lada ko kwabo.
Babu da lada ko kwabo. Wannan ya nuna maka musulmi ba suna aiki da littafin Allah ba ne fa, suna aiki bil hawa, abin da zuciyarsu take so. Wai a sa littafin Allah ana bin shi ana aiki da shi, babu. Da muna aiki da littafin Allah, da bature bai waye ba ya zo ya iske mu da bayi, da duk mu me da mun yantar da su. Ba mu aiki da littafin Allah, ba ma jihadi, ba ma komai. Allah ya ce wa atasimu ne mai tashi kan mimbari a kafa ana wa'azi, wa atasimu bi hablillahi jami'an, shi ɗin nan mai faɗan kuma shi kira mai shi kira jama'a. Saboda ka ayoyin nan da kuke ji ana ta yi, ana ta tilawar su, ana ta abubuwa, duk ba wai an yarda da su ba ne fa, kawai ana faɗa ne, ana yi ne adatan, ko kuma an lura cewa in kana da zaƙin murya ana karatu, ana saurare, ai kabbara. Inda ana karanta afa bi hadha hadith ta'jabun, inda ana fahimtar Qur'ani, duk inda ake karanta shi zaka ji mutane tsit, daga mai kuka sai mai zugu, domin in ya sa abin da ake karantawa. Zama mai mutane annashawa, ana kan ana Allahu akbar, ana ihu, ana abubuwa, an ji daɗi. Qur'ani jin daɗi ne? Ai ba maganar jin daɗi ne, maganar gobe za ta da kai maka hisabi, hisabin da littafi na risala ce. Shi sa wani hadisi da ifi na cewa unzila alquran ala huzn, an saukar da Qur'ani akan wato mutum ya dinga baƙin cikin abin da ke zuwa gaban shi. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi. Shi ne fa Qur'ani. Kai ma ka san cewa in dai kana karanta Qur'ani kana fahimtar shi, zaka ce lalle musulmi kawai karanta shi tilawa suke amma ba su aiki shi. Zaka sani haka. Allah shirya da mu, Allah ya ba mu ikon dawowa kan shi. In ba haka ba ma duk yanzu misali masu cewa Qur'ani kare ba sunna, ba su karanta Qur'ani da kyau ba. Da suna karanta Qur'ani da kyau, Qur'ani zai ce ku je kuma ku riƙe mai, amma ba su karanta yau. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Wani ɓangare ne ake riƙewa a bar wani ɓangare. In mutane na karanta Qur'ani za su zo kuma su ce a'a babu fuqaha. Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum liyatafaqahu wa liyunziru. Ashe in zaka karɓi gargaɗi na cikin littafin Allah, na cikin sunnan manzon Allah, daga hannun wa za ka karɓa? Daga hannun fuqaha ɗin nan da aka ce su fita ko babu fuqaha ciki. Da yau mutum zai ce maka ana ala kitabu wa sunna, amma ba ruwan shi da fuqaha, ba wanda mazhab sai da mazhab. Wannan katon jahili ne. Da ya fahimci Qur'ani, da ya fahimci hadisin annabi, ya ce wace jami'ul kalim cikin abubuwa shida da aka ba annabi, ba ba kowane annabi, shine jawami'ul kalim, magana ce dunkulalla, yana buƙatar malami ya fasata. Amma kace kai za ka ɗauki maganar, ba za ka iya fasata ba. Yau wanda zai ce maka ba ruwana da mazhab, bismillah. Wanda ya ce ba ruwan shi da mazhab, mithluhu a wurin Qur'ani kamar da ce ma ni wal qira'at, ni zan karanta Qur'ani lughatan, alif lam mim a alam, ba alif lam mim ba ne, alam ne. To saboda haka ku sani wallahi la Qur'ani muke bi wala sunna muke bi tunda muka bar fuqaha. Allah shirya da mu. To qala Malik, al'amru indana anna al-mukatab, al'amarin da yake a wurin wato a Madina, idza adda jami'a ma alaihi, in lokacin da ya biya duka abin da yake kan shi, min nujumihi, daga nujumihi, kuɗin da aka yanyanka mishi najmi ne ɓangare ɓangare da zai biya, qabla mahalliha, kafin lokacin ya biya duka. Misali an shekara 2 da shi zai biya, ko shekara ɗaya ce gashi nan duk zan biya duka. Ba abin da aka yi ijma'i akan shi a malaman Madina ko al'amarin da yake a wurin su, jaza zalika lahu, ya halatta yi haka. Walam yakun li sayyidihi, kuma shi sayyidin shi bai da haƙƙi an ya da zalika ne ya ce a'a ka biya a hankali ka biya. Wa zalika annahu yad'u an al-makatib, domin me ko Domin in ya yadda ya karɓa duka yanzu, zai sauke daga kan shi bawan nan da aka yi mukataba da shi, zalika kullu shartin, zai sauke duk wasu sharuɗa da ake ɗaure bawa da shi, domin bawa kullum ɗaure yake da sharuɗa, kullu shartin aw hidimatin ko wata hidima, aw safarin ko tafiye-tafiye. Li'annahu la yatimmu ataqu, domin ko ‘yanta baya bawa bai cika, ataqu rajulin, ‘yanta mutum bai cika, wa alaihi baqiyatun min riqi, ya zama kuma akwai ɗan kufan bauta akan shi. Wala tatimmu hurmatuhu, haka nan kuma haramcin shi bai cika. Wala tajuzu shahadatu, kuma shaida shi ba ta halatta. Wala yajibu mirasu, haka nan gadon shi bai wajaba. Wala ashbahi hada min amri, da wasu abubuwa kama da wannan na al'amarin shi, wato mutum yana da wani kufan bauta. Wala yanbaghi li sayyidi, saboda haka bai halatta ga sayyidin shi an yashtari alaihi, ya zama ya shaƙanta a kan shi khidmatan ba'da aqlihi, bayan ya cewa ya yantu. Wato abin da ake ƙoƙarin cewa nan, mutum ne ka ba, kana da bawa, sai ka ba shi bawan nan shekara 2, kowane wata yana kawo maka dirhami ko dinari 1000. Bawan Allah nan kun ga kenan dinari nawa zai bayar? 24 ko? Cikin shekara nawa? 2. Shi kenan cikin shekara ɗaya ce ga shi nan na tara ma 24, kafin shekara 2 zan iya biyan ka yanzu duka domin ka ƴanta shi. Sai sayyid ya ce a'a. An ce cikin abubuwan lokaci da sayyid ke cewa a'a, yana so yana nan ya mutu yana bawan shi. In ya mutu yana bawan shi, saboda haka duk dukiyar shi ta zama me? Ta zama tashi. To shi ne hukuma ta ce duk wanda ya haka, in bawa ya zo sai a ‘yanta shi. Kuma al'amarin da malamai suka yarda da shi a Madina shine a'a, ba ka da haƙƙi wanda ke son ya ‘yanta kanshi kuma yana da inda zai ‘yanta kanshi, kuma ka ce a'a ka ja lokaci, domin ka ja lokaci duk sharuɗan da ake ɗora wa bawa na kan shi, kuma hidima tana kan shi, sannan aiken su da ake yi, tafiye-tafiyen su duk tana kan shi. Alhali ko da ya biya duka wa'annan abun za su kwance, ya zama ɗa. Kun ga musulunci yana son kullum hurriya, yana son yana taimakawa bawa ya zama ya ƴantu. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fa duk wanda ya ƴanta bawa, kun san ladan shi shine duk wani gaba da ka ƴanta, in ka ƴanta bawa su dukan shi, haka Allah zai ƴanta ya irban irban gaba gaba da wutar jahannama. Ka ƴanta bawa dukkan shi, haka Allah zai ƴanta ka daga wutar jahannama. Akwai aiki kamar shi? Amma duk da haka sai da aka zo same mu da bayi. To in ba bawa da ya ce fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin aw ɗin nan ya ce, sai kenan Allah ya daidaita ƴan tabawa da ciyarwa lokacin yinin da ake wahala. Ashe kenan ladan su ne. Yau nan a ƙasar nan ba wahala. To ka je airport ka haye ka ga masu kuɗi lokacin Ramadan ɗin nan nawa suka tsallake mutane cikin yunwa, mutane cikin rashin lafiya, mutane duk sun tsallake waɗannan mutane sun je Makka suna neman me? Ai alhali ga lada a gaban su wadda tafi waccan. Ga lada a gida. Wancan kafaratun lima bainahuma ne, kafara ne na zunubi. Wannan kuma kai ɗungulungun za a ‘yanta ka daga me? Wuta. Wane ne fi falala? Wannan. Amma za a yi? Ba za a yi ba. Domin can za ka shiga jirgi, ka shiga hotel, a ci abinci, a je a ga gwal, a ga abubuwa, a ji daɗi, ko ba haka ba? Amma wannan fa. Amma da muna da hankali, wallahi kaga mutanen nan da ke cikin wahala suna yunwa, kaga ka ‘yanta mutum daga talauci da bautan yunwa da bautan ƙuncin wahala. In kana ka san daɗi, wallahi ya fi daɗi akan wani daɗi da za ka je ka je a gida. Allah shi ne. Gaskiya wato kuma, eh? Eh. Duk wanda ya ‘yanta bawa kakaf dukan shi, duk wani zai iya cewa na ‘yanta rabi, zai ‘yanta rabi kuma Allah ya ‘yanta rabin ka daga wuta.
Babban lada ce. Bawa fa aka ce yana cikin masarin zakka. Zakan nan da ake tarawa na mutane a ɗebo ta a samu bayi a ‘yanta su. Gurin mutane ne aka tara a ci a ‘yanta bayi. Sai aka same mu da su. Sai sa duk da ɓaɓatu da ake yi masu maganan, wato ni na kai wani lokaci ma ni wato in na ga mutum ya wani zaki yana nuna wai shi kana karanta Qur'ani, sai in ce wannan bai san Qur'ani ba. Rubba talin lil Qur'an wal Qur'an al alim. Ba mu san abin da ke cikin littafin nan ba. Qur'ani. Allah shi da mu. Eh. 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 Wala ya koma lil muslimin, wala ya koma domin alwala liman a'ta, wanda ya yanta, tunda gwamnati ta yanta shi ba wancan ba, saboda ka wala'in shi ya koma ga, saboda ka in gado ne sai dai akai bai ma. Allah shi da mu. Qala Malik fi mukatab, Malik yake cewa fi mukatab marida maradan shadidan, shi mukatab din ne ciwo mai tsanani, fa arada an yadfa nujumahu kullaha ila sayyidi, sai su tunda bai da lafiya gashi kuɗin da aka yanka mishi yanka kawowa wata wata wata, ya ce ya haɗa shi, ya ce bari in biya ma sayi da domin ne li an yarithahu wasatun lahu ahra, domin yana da wasu gadon shi wa'anda su ba bayi ba ne domin su gaje shi. Walaysa ma'ahu fi kitabatihi waladun lahu, a cikin kitaba da aka yi bai da wani yaro wanda ke yana cikin kitaba. Qala Malik zalika jaizun lahu, wannan ya halatta gare shi, da annahu tatimmu bi zalika tharwatu, domin ko shi zai cika in ya bayar da yanzu, wata juzu shahadatu, kuma in ya ba da shaida za a karɓe shi domin ba ba ne. Wa yajuzu i'tirafu, haka nan ya i'tirafi bima alaihi min duyun nas, abin da ke kan shi na bashi sukan mutane duka za a karɓa. Wata juzu wasiyatu, haka nan kuma zai iya yin wasiya da dukiyar shi. Wala sayyidi ya yi aba, kuma sayyidin shi bai da haƙƙi ya ce ya ƙi bi zalika alaihi ko zalika alaihi, ya ƙi ya dawo ya karɓi kuɗin shi ɗan shi. Bi an yaqulu, kaman ya ce farra minni bi malihi, domin ya biya kuɗi zai ce to ai ya gudu daga gare ni daga dukiyar shi, in ya riga ya biya ya zama ɗa. Wato kakka ga wannan abun ka ƴanta ba ka ƴanta mutum ya zama ɗa, har in akwai wasu ahrar wanda sun cancanci su gaje su ma su gaje. Wanda bai yana nuna muku musulunci na son ƴanta mutane ba. Eh. Bayi. A'a, a'a, a in ka san bayin da suka yanta, inda ba su yanta bayi, ai da duka ƙasar Iraq gaba ɗaya duk bayi ne. Futihat unwa, inda ba su yanta bayi da ƙasar Misra duka bayi ne, har zuwa Morocco duk bayi ne. Ba su yanta ba. Inda sun bari ɗaya biyu ne da nema, ɗaya biyu da nema. Amma mu haka ne. Akwai su rasa'il, tana an ce Oxford University library su, takardun da sarakunan Hausawa ke yi tsakanin su lokacin da Turawa suka shigo suna mallake ƙasar nan, tsakanin masalan Sultan da Sarkin Kano, tsakanin wannan da wannan. Me cikin takardun? Wane bawa na ya gudu, sunan shi kaza, wane ga doki dawaki an aiko maka, wannan ya ka maganan bayi, maganan dawaki, maganan gonaki. A lokacin da Turawa suna nan suna kama ƙasa, sun kama Lakwaja, sun zo sun dan garin ma ai kamar Abuja ne, Abujan Turawa ce.
Turawa na kashi, amma murasala tsakanin su magana bayi. Har aka zo aka cinye ƙasa. Kun ga shi sa Allah ya taimaka wa baturen kanmu, mu ne muka lalace. Mun lalace. Kuma da kuke ganin Allah da ya kawo Isra'il tana cikin musulmai. Musulmai sun lalace. An lalace har Isra'il in Allah ce duribat alaihim zillatul maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Su ɗin nan ke azabta musulmi, to ya matsayin mu wurin Allah? Ya za a biyan mu kuɗin duniyan nan yanzu kamar ƙasashen Larabawa masu mai. Mafi ƙaranci su ce mun hana mai ko? Kuma in an ce sun hana mai ɗin bid'a ce, a'a, a'a, ko wani sarki da Allah ya wa ruhi ya hana. To me kamata a haɗa mai a hanawa? Sun hana, sai ƙarawa suke. A kori ambasadoji ko? Ga South Africa ta kori ambasadar Isra'il. Bolivia ƙasan kafirai ta kori ambasadar wa? Isra'il. Amma ambasadan su daga Najeriya inda sauran duka suna nan zaune, har ma wani ƙulle-ƙulle ake yi da su. To ina musulman? Ina ruhin musulunci? Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara ne ba'duhum wa man yatawallahum minkum fa innahu. Wannan ba ayat Qur'ani bace, wa ake ne? Maka in kaga malami yanzu ko a YouTube ne ko a ina ne ko gaban harami ne kaga yana karanta Qur'ani, la ya'taqid fi ma yaqul. Duk maganar ƙarya ke yi. Illa al-qalil. Kuma yau mai cewa ai Qur'ani mukhtafi yana nan koye ko yana tsoro yi magana. Kasan mustawan lalacewa da muka yi. Ƙarshen zamani, ƙarshe mutum ɗan kaɗan a gabanmu su dinga kashe ‘'yan uwanmu, har waɗansunmu da ke muna kuka. Waɗansu ke muna kuka. Eh, amma ga mu nan hannayenmu a abun nan. Ji ƙasanmu, ko ƙasanmu nan kuna ganin wani musulmi musulmi, wani musulmi musulmi muke yi. Ko wani musulmi musulmi da muke yi. Su wahala da muke, waye ya taimaka mu?
Babu.
Nan ba musulmi ɗan uwanmu ne muka saka ba, me muna?
Babu.
Kuma tawabi ɗin abun ne, wannan shekarun nan da muka yi, abun da ya biyo yanzu ma duk bayan shi ne.
Tabbas.
Kuma har yanzu za ka ga har yanzu mutane sun daddara. Mutane ba su daddara ba, shi yasa kuma muke tsoro, muna tsoro kada ya zama ƙarshen al'umma ne zo. Kun ga yadda Boko Haram su ma suka ɓilla suna ƙara ƙarfi. Me yake ƙara Boko Haram? Zalunci da rashin riƙe gaskiya, sai Allah ya ƙara izo su su azabta su. Wayannan azabar Allah ce akan al'umma. Domin rashin riƙe gaskiya da muke yi. Allah ya shirya da mu. Allah ya nuna mana ƙarshe, Allah ya nuna mana mu dawo kan gaskiya. Eh. Gwamnati ta ƙwace, ga nan ga shi nan. Gwamnati na iya ƙwacewa, ta ƙwace ta ce a kuɗin ma a kai baitul mal, ka rasa ko ba kuɗi. Ga shi nan, al'amarin musulma ne nan.
Gwamnati na iya ƙwacewa ko gwamnati ta ƙwace.
Ta ma ƙwace. Domin Turawa suka ce ku ajiye bayin nan mu bar yaƙi. Suka rattaba hannu mun bar yaƙi. Cikin dalilan da muka bar yaƙi sun ce ko ba za su taɓa addini ba. Wai mun kai ga Allah, wato kullum ka duba wanda Allah ke maka wa'azi shi, iyaka matsayin ka wurin Allah. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Qabil da ya kashe Habil. Ga annabi Adam, annabin Allah. Amma Qabil ɗin ne ya rasa yadda zai da Gawar wannan sai da Allah ya kawo hankaka don ya nuna mishi yadda ne, domin bai da matsayi wurin Allah, sai Allah tura mai ne hankaka. To ku duba irin malamanmu na yanzu, in dai su da ke muna wa'azi, to iyaka matsayin ka kenan wurin Allah. In dai su ne ke muna wa'azi, to iyaka matsayin mu kenan. In har bature ne wai zai zo wurin musulmi ya koya musu ƴan bayi, to ya matsayin mu? Kamar Allah aka hankaka yana wurin ƙabil. Mutum ya fito ya dinga ƙarerake, mutum ya fito ya dinga ɓarna cikin tauhidin Allah, ya ce komai Allah ne, mutane kuma ratutututu suna bin shi. Sun san mun zo ƙarshen zamani. Allah shiga da. To kuma za su makatab idza ata, wannan babu shi kuma gadon shi in ya zama ya ya zama shine hadisi na 1487. Haddathana Malik annahu balaghahu, ya zo Malik tayyibin duk inda Malik ya ce balagani, to akwai inda aka ittisali shi. Anna Sa'id bin Musayyab su'ila 'an al-mukatab, an ga tambaye shi game da mukatab. Kana baina rajulaini, wannan mukatab ɗin nan mallakan mazaje guda biyu ne, shi bawa mutane biyu ne suka yi mukataba da shi, ka biya kaza, ka biya kaza, mu zama mun yanta ka. Fa ataqa ahaduhuma nasibahu, sai in ya ce a'a, ni rabi na na yanta shi kyauta. Fa mata al-mukatab, shi wannan mukatab bayan yanta rabin shi, to kun ga shi wancan da yanta rabin shi, shi kuma Allah ya yanta rabin shi daga me? Daga azabar wuta. Fa mata al-mukatab wa taraka malan kathiran, ya mutu ya bar dukiya mai yawa. Fa qala ko fa qala yu'adda ila alladhi tamasaka bi kitabatihi, wannan da ya riƙe cewa a ci gaba da biyan shi, allazi baqiya lahu, to sai a wanda ya ce ya riƙe rabin bawa, to za a ci gaba da biyan shi abin da yake ya kamata a biya shi yadda aka yarjejeniya. Sun mai kasmani babu kai sauya. Bayan an biya shi sayyidin na biyu wanda ya ce ya riƙe haƙƙin shi, daman an yi a ce misali za a ba shi dinari 12,000, 11, 12 kai, tunda shekara biyu ne zai biya 24,000 ko wannan 12, wannan 12. To mai 12 ya ce na bayar, na yanta, ko mutum da mai kuɗi fa da yawa, amma duk da haka yanta shi yana neman kuɗin lahira. To wannan mai 12 ne sai a ce to abin da ya bari na dukiyar na ɗebo dinari 12 a ba wannan da ya riƙe haƙƙin shi, abin da ya rage kuma tunda su ne masu gadon shi bilwala'i, a raba abin da ke ya rage tsakanin su biyu. Qala Malik idza kataba al-mukatibu fa'ataqa, in mukatab aka yi rubutu fa'ataqa ya sai yanto, fa inna ma yarithuhu wa awla an-nas biman katabahu. To wanda ke gadon shi shine namiji ko kuma mafi kusan mutane daga wanda suka mai mukataba min rijal, amma daga maza. Yawma tuwfiya al-mukatab, ranar da ya rasu, min walad daga yaro ne aw asaba ko dangi. Qala wa hadha aidan bi kulli man aqwa, haka nan dai hukuncin ne akan dukkan wanda aka yanta shi, fa inna ma mirathuhu, gadon shi li aqrabil nas, mafi kusan mutane ne man aqahu ga cikin wanda suka yanta shi, min waladin daga yaro ne aw asabatin ko dangi min ar-rijal na mazaje. Yawma yamutu al-mu'ta, ranan ayinin da shi wannan wanda aka yanta ya mutu, ba'da an ya'ta, wato bayan an yanta shi, wa yasira mirathu bai mawrutan, sai zama an gaje shi ne bil wala'i da wala'i. Qala Malik al-ikhwatu fi kitabati, yan uwa ne dan yan uwa fi kitabati, duk bayi ne sai suka kitaba bi manzilati wala'i, kamar dai suna yaro ne. Idza kutibu jami'an kitabatan wahida, in an rubutu rubutu ɗaya. Idza lam yakun ahadun minhum, in ya kasance duka yan wannan ba wani wanda yake da yaro wala kataba alaihi, wanda sai an yi rubutu a kan shi, aw kuti aw wulidu fi kitabatihi, Ko an haife su ne a cikin rubutun nan da aka yi na wayannan yan uwa. Aw kataba alaihim, ko an yi rubutu akan shi. An yi rubutu akan su, summa halaka ahaduhum, sai ɗaya daga cikin wannan ya mutu, wata raka mana ya bar dukiya, uddiya anhum jami'a ma alaihim, daga dukiyar nan da wannan ɗaya daga cikin su ya rasu ya bar su da shi, sai a ɗauki dukiyar na yanta sauran ƴan uwan nasu gaba ɗaya min kitabatin, daga abin da suka yi bukatuwa da shi, wa aqu kuma dukkan su yantu. Wa kana wadullahu ba'da zalika, to abin da ya rage da kuɗi bi waladihi duna ikhwati, ya rage duki daga yaron ɗaya daga cikin su ba ta ba da yan uwa. Duna ikhwatihi, wato wannan yan uwa za ba su ya za a rinka. To babu shartu fil makatab, wannan sharadi ke zuwa cikin wanda ake bukatuwa da su. Haddathani Malik. Malik ya fi rajulin kataba abdahu bi zahabin aw warq. Mutum ne ya yi mukataba da bawan shi game da zinari ko azurfa. Wa shara alaihi fi kitabati, kuma ya ba da sharadin a wannan kitaba da za a yi safara akwai tafiye-tafiye aw hidima ko hidima shi ne ko layya ya mai yanka. Inna kulla shay'in min zalika samma bismihi, duk wani daga cikin wannan a cikin mukataban an faɗe shi da sunan shi. Kuma qala al-mukatab, sai shi wanda aka mukatab ɗin nan ya ƙarfi ala ada'i luzunihi, akan biyan abun da aka yayyanka mishi kulliha dukanta qabla mahilla, kafin lokacinta. Qala, sai ce idan adda nujuma, in ya zama ya bayar da abun da aka rubuta mishi kullaha dukanta, wa alai hadha shar, amma wannan sharuɗai na tafiya da hidima da koko ya yanka, wa alai hadha shar aqa, to za a yanka shi, fa tammat hurmatuhu, kuma hurumci sai cika. Wani zira ila ma shar'a, za a duba abun da wanda aka shara aka yi shari'a kan shi min khidmatin na hidima aw safarin ko tafiya aw ma ashbaha zalika, ko abun da ya kama da wannan, mimma yu'alijuhu huwa bi nafsihi, abun da yake yana gudana yana tafiyar da shi da kanshi shi bawa. Fa zalika mawdu'un anhu, to wannan an saukar akan shi na sharuɗan. Laysa li sayyidi fi shay, to sayyidi bai da wani abu in ya riga ya biya nujum ɗin shi, wayannan sharuɗan hidiman nan sun faɗi, tunda da ya riga ya biya kuɗin abin da ake bashi. Wa ma kana min dhahiyati, abin da kasance na layya da zai yi, au kiswatin ko kutufatarwa da zai, au shay'in, wani abu yu'addi wanda kana iya zai biya, wa inna ma huwa bi manzilati dinari wa dirham, to shi yana matsayin dinari da dirhami, kuɗi kenan, yuqawwamu za a kima shi zalika alaihi akan shi, fa ba da domin sai a mai da shi kuɗi. Wannan hidima da tafiye-tafiye da abubuwan nan su ma sai a yi musu kuɗi, sai a haɗa da abun nan da aka yayyanke mishi na nujumin shi, ya biya duka gaba ɗaya. Wala ya taɓa hatta yadfa zalika ma nujumi, to amma ba zai yantuwa sai ya biya kuɗin wannan abu. Wato abin da ake nufi, bawa ne aka yanka mishi, kamar yadda muka ce dinari 1000 kowane wata ko shekara 2, dinari ashirin da nawa kenan, 24,000. Shi ne nujum ɗin shi. Kowane wata ya kawo 1000, kowane wata ya kawo dinari 1000. To bayan haka wannan dinarin kuma sai aka ce to akwai wani abu, ina da kaya za ka yi zuwa Lagos kowane wata ka ɗauko mu, ko kuma akwai wata hidima za ka yi kama wani share za ka yi wayannan abubuwa tare da mukatabar aka haɗa su. A cikin sharaɗi ne. To sai ga shi kuma bawan nan ya zo ya biya kuɗin wayannan ma kafin lokacin shi wanda aka hana a ƙi karɓa. Sai kawo 24,000, dinari 24,000, ga shi na ya zo cash. Bayan kuma akwai sharuɗan wani abubuwa ko? To wayannan sharuɗan kada su hana a ‘yanta shi. Ya za a yi da su? Sai a ce a mai da su kuɗi, a mai da su kuɗi, a mai da su kuɗi. In an mai da su kuɗi sai a ƙara da wannan 24,000 ya biya domin ya mai ya ‘yantu. Kada sharaɗi ya riƙe shi, sai a mai da wannan sharaɗin ne kuɗi.
Amma sai ta nemi izinin shi ko
Izinin wa?
Shi bawan makataba.
A'a.
Tunda akwai wancan sharaɗin na aiki a kan makallahu. Wannan kuma dinari zai biya.
Eh, bi manzilati dananir wa dirham yake. Yuqawwamu, sai a mai da su kima. Wannan abubuwan nan sai a mai da su ko menene fa masana sun sani.
Misali, ba mun ce yana aika shi Lagos ya ɗauko mai kaya ya dawo da shi ba? Za a iya tambayar masana nawa ne aikin da za a yi a je Lagos a ɗauko maka kaya dawo da shi, nawa ne ake biya? Ko ba an sani ba? Sai a mai da shi kuɗi, sai a haɗa da shi abin da aka iya biya ya samu ƴanci.
Wani ba zai yafa.
A an sani mana, sai ina yanka saniya kowane wata nawa take, an san kuɗinta.
Shi ne aka ce ba zai ‘yantu ba sai ya bayar da waɗannan.
Za a mai da su kuɗi. Inda an haɗa ‘yan tashi da nujum, nujum shine abin da aka yanke mishi zai biya wata wata ko? Sai ya zama yana iya biya kafin shekara 4. To amma abin da zai tare shi ya riƙe shi shine sharuɗai. Za ka ce sharuɗan su ma a mai da su dinari da dirhami, a ƙiyasta su, a haɗa su kuɗi, a haɗa da wannan nujum ɗin, a haɗa ya biya kuɗi ya tafi.
Shi ne aka ce ba zai ‘yantu ba sai ya bayar da waɗannan.
Eh, ba zai tafi sai ya bayar. Inda sharaɗi na ka rubuta shi. قال مالك الأمر المجتمع عليه الأمر da aka yi tarayya a kan shi inda na auren wato a Madina alladhi la ikhtilafa fihi wanda babu saɓani a cikin shi. Fihi anna al-mukatab shi mukatab bi manzilati abdin. In yi mukataba da bawa ya fara biya to yana nan bawa, yana nan bawan shi. Ataqahu sayyiduhu ba'da khidmati 10 sinin, wato kamar bawa ne sayyidin shi ya ‘yanta shi bayan hidima da ya mishi na shekara 10. Fa idza halaka sayyiduhu, in shi wannan sayyidin ne ya halaka ya wato ya mutu, Allah zai ataka wanda ke ya ‘yanta shi qabla 10 sinin bayan shekara 10 nan, fa inna ma baqiya alaihi min khidmatihi, abun da ya rage na hidimar da wannan bawan zai yi liwarasatihi ga masu gadon wannan sayyidi. Wa kana wala'uhu, kuma wala'in wannan bawa lillazi aqada itqahu, ga wanda ya kulle yan tashi, wani waladihi min ar-rijal, da kuma ƴaƴan shi na maza mazaje, awul asaba ko dangi masu gadon su, su ne za su samu wala'i. Tunda shi wannan sayyid ya mutu ba shi yan tashi ba, abin da ya rage na hidimar da zai yi to zai koma ga warasa. Su kuma warasa in ya ƙara hidimar shi ya abun nan, wala'in shi zai koma ga mazaje na yaron sayyidin ko rijal mazaje wanda yake yan uwan shi dangin shi. Nan magana shar'i ake yi. Qala Malik fi rajul, game Malik yana cewa game da rajul yashtaritu ala mukatibi, ya ba da shar'i akan wanda ya mukataba da shi, annahu la tusafir, ya ce mishi la tusafir, kaka yi tafiya. Annaka la tusafir, cewa kai ba za ka yi tafiya ba, wato bawan. Wala tankihu, ba za ka yi aure ba, wala takhruju min ardi, ko ba za ka fita daga ƙasata ba, illa bi idni, sai da izini na. Wa in fa'alta shay'an min zalika, in kuma ka aikata wani abu daga cikin wannan bi ghairi idni, ba da izini ba, fa mahu kitabatuka bi yadi, to na goge mukatabanka da hannuna. In dai kai abun da nace kakka yi, kakka yi tafiya, kakka yi kaza, ka je ka yi, wannan mukataba ta warware ta, na goge ta. Qala Malik laysa mahu kitabatihi bi yadihi, to bai da haƙƙin ya ce ya goge wannan da hannun shi, in fa'ala al-mukatib shay'an min zalika, in ya aikata wani abu daga cikin wannan. Wal yarfa sayyiduhu dhalika ila sultan, sai dai ya saba maka a sharadin da kake kada ya tafi, bai tafiya ko kai ya fita daga ƙasar ka bi, ka je ka kai ƙarar shi wurin sultan. Kun ga ko da mutum na da bawa kuma kai ma a kanka akwai sultan. In ba haka ba, kamar wanda ya ɗauki bawan shi ne Umar ya ce a yanta sa, dukan bawa. Walaysa lil mukatab an yankiha, to amma kuma shi mukatab ɗin nan bai da haƙƙi an yanke ya aure wala yusafira ko ya tafiya wala ya yakhruja min ardi sayyidi, ya fita daga ƙasar sayyidin shi illa bi iznihi, sai da izinin shi. Ishtara zalika aw lam yashtari, shin an sharɗanta wannan ko ba a sharɗanta ba? Dama ai kai bawa baka da iko, komai za ka sai da izinin ba sayyidinka. Wa zalika anna rajul yukatibu abdahu, domin ko mutum yakan yi ma bawan shi mukataba bi mi'ati dinar, kamar misali dinari 100, walahu alfu dinar, amma yana da dinari 1000, aw aksar, ko fiye da 1000, min zalika, daga wannan. Fa yantaliqu, sai shi bawan ya tafi, fayankihu almar'a, yana an yi shi dinari 100 zai ka bayarwa, amma yana da 1000 ko fiye da 1000, sai ya je ba da izinin sai din shi mai je auri mace.
Wa yusaddiquha as-sadaqa, ba ta sadaqi allazi yujhifu bi malihi, wanda zai cinye kuɗin shi. Wa yakunu fihi ajzuhu, domin ya je aure ya cinye kuɗi, ya zama kuma ya gaza biyan abin da aka yi mukataba da shi. To ya zo ila sai ya amri, inda ya gaza sai dawo kuma bawa, tsintsan bawa. La mala lahu, ya zama ba dukiya da shi, wala yusafir, ko ba zai tafiya ba. Fa tahillu nujumuhu, sannan a warware wannan abubuwan da aka yanke mishi, wa huwa ghaib. Ko ya zama in ya tafiya da ya ce wala auto safir, ko ya aure kuɗin shi tafi a wurin sadaki, ko ya tafiya ya zama cewa lokacin biyan abin da zai biya baya nan, wa huwa ghaib, lokacin biya yayi bai biya tafi baya nan. Falaysa dhalika lahu, to bai da wannan haƙi, wala ala zalika kitabu, ko ba akan wannan ne aka mukataba ba. Wa zalika bi yadi sayyidi, wannan na a hannun sayyidi shi, insha azina lahu fi zalika, ya ba shi izini ya tafiya ya aure, wa insha amana aure na so ya domin me ya ba shi izini ya aure ya dawo kuma bai da kuɗi, sayyidin da zai cutu, shi kuma mutum ya ci gaba da bauta. In kuma shi tafiya ya tafi wani gari, lokacin biya ya yi amma ba ya nan, sai da zai cutu. To in sayyid na so ya ba shi izini, ya ba shi izini, in bai so ya bari. Amma abin da ake so shi ne mutum ya hankuri in ya yi mukataba. Mukataba an buɗe maka ƙofar da za ka fito. Saboda ka yi hankuri, ba tafiyan nan, babu aure, babu abubuwan nan da suke cinye kuɗinka har sai ka ƙare ka ƴantu, sannan ka yi aure. Wanda ya fi kenan.
In ya fara bayarwa, sai kuma ya koma bawan.
Eh.
Shin kuɗin da ya riga ya bayar za a mayar
Sun tafi a banza, daman kuɗin ba sai ya sun tafi a banza. Eh. Arna. Ya koma ƙasar arna. Al'abiq wanda bawan da ya gudu amma kuma kafiri ne, sai ya musulunta a can. Amma da ya musulunta a can ki dawowa ya zama bawa wurin wannan sayyid ɗin shi. To kenan ya zauna darul harb, ya zauna darul harb. In ya musulunta ya wajaba ya dawo darul islam. Domin wancan yaƙi yake zai yi kuma yaƙi same shi a duniya da shi, ya kamata ya dawo sayyidin shi. Musuluntar shi bai hana bauta. Domin da yawa daga cikin bayi ai ma musulmai ne. Eh, yajibu ma qablahu, amma huquq, akwai huquq adami, akwai huquq Allah. Ina akwai haƙƙi adami, sannan kuma akwai haƙƙin Allah, kada ya zauna cikin kafirai. Dole sai ya dawo ƙasashen musulmi. Ina ganin mu tsaya nan. Ko?
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan yake tambaya akan Allah. Ya ce karatun da malam ya yi na jiya, ya ce malam ya yi bayani akan maganar hulɗi. Shin idan mutum zai yi hulɗi da matar shi, shin shi ne zai yanka mata abin da za ta biya shi ko alƙali? Tambayar shi ta farko kenan. Ya ce ta biyu, ana ɗaukar mace daga gidansu a haɗa ta da kayan gado da kayayyakin da dai irin su kujeru haka. Shin idan aka tashi yin hulɗi ana haɗawa da wannan ƙimar wannan kayan ko kuwa wanda yake wannan kayan haƙƙin miji ne sai ainihin ita amarya ta yi ko kuma daga gidansu aka yi? Shin in aka tashi za a haɗa da wannan ƙimar wannan kayan ko kuwa? Ya ce assalamu alaikum.
To abin da yake tambaya, wa yake yanke nawa za a biya na hulɗi? Yarjejeniya ake tsakanin miji da mata, alƙali a tsakiya. A yanda ba za a cutar da matar ba kuma za a cutar da miji ba. Wani za a ce mai za kin yarda ki mayar mishi da sadakin shi a yi, in ta ce ta yarda to sai ta mayar mai da sadaki. In ta ce ba ta yarda ba za a ce to nawa zan bayar? Sai ta ce ina da iya kaza kaza zan iya bayar. Sai alƙali ya duba ya gani. In abin da ta mallaka ne za ta iya yanke hukunci to shi kenan. In shi kuma miji ne yake cewa a'a ni in miki kulli in kin bani kaza da kaza, sai abun ya yawa ta ce a'a ba zan iya ba, abin da zan iya kaza, sai alƙali ya shiga tsakani a ga an samu abu tsakiya wanda za ta iya biya a biya shi wannan abun ko da ya gaza sadakin ko ya wuce sadakin, duk abin da aka yarjejeniya gwargwadon halin su biyu. Su kayan ɗaki, in kayan ɗaki na mace ne, domin sadakin da ake ba mace don ta yi kayan ɗaki. Ana ba mace sadaki domin ta yi gadaje, domin ta yi kujerunta, ta yi kayan girke-girke, shi ne aka ba ta sadaki. In miji ya yarda zan bar maka kayan ɗaki na kul'i, ya ce eh ya yarda, shi kenan ya zama abin da aka kuɗi a kan shi. Duk abin da aka yi yarjejeniya in dukiya ne ko menene mijin nan ya yarda ya karɓa, to ta ko menene.
Akwai Alhaji mai taki, ɗalibin wannan makaranta, ya ce yana fatan a sa mahaifin shi a cikin addu'a, yana kwance a asibitin na san Allah ya ƙara mai lafiya.
Allah ya ba shi lafiya da sauran mara lafiyar mu gaba ɗaya dukansu.
Ƙara mana lafiya. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa gaba ɗaya, marasa lafiya Allah ba su lafiya. Akwai mabukata da yawa suna roƙon addu'a, muna fata Allah ya biya mana buƙatun mu gaba ɗaya mu da su gaba ɗaya. Gonan mu ta makaranta Allah ƙara mata albarka. Allah ba mu damuna mai albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ba shi lafiya, shi ma Allah ba lafiya. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل دعانا ولا تردنا من الخائبين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.